Yadda ake ɗinka built up neck mai breast cup. Wannan shine pieces ɗin da za mu yi amfani da shi. Already na riga na yanka shi. Waɗanda suke bibiyan mu a bidiyo na baya za ku ga, wato ko in ce sun ga yadda aka yi na yanka shi kamar yadda kuke gani. Yanzu abin da za mu yi, gashi nan za mu haɗe breast cup ɗin, za mu samar da wato breast cup, za mu haɗa gefe da gefe. Kamar yadda na yi maganan cewar waɗanda wato suka kalli bidiyon da muka yi a baya, mun nuna yadda ake bi ake yanka shi da shi wato breast cup ɗin da kuma shi wato wanda ake ɗorawa a sama, wato built up ɗin kenan wanda ake saka shi daga sama. To idan kuna biye da mu, insha Allah za ku ga yadda za mu jona shi, za mu ɗinka shi, mu lining ɗin shi, sannan mu jona shi a jiki, kuma da sakamakon da zai bayar. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na ɗinka gefe da gefe. Sabida haka sai ka yayyanka shi, amma ba a taɓa zare. Sabida haka za ka yayyanka shi a hankali kamar yadda kuke gani ina yi, amma duka yankawar da nake ba na taɓa ɗinki. Sabida haka in ka gama, to sai ka zo sai ka masa lining, sai ka juya shi kamar yadda kuke gani, ga yadda zai kasance. Waɗanda suka ga yadda muka yanka, wato sun ga hanyar da muka bi muka samar da shi har ya kasance a haka. Sabida haka in ka tashi nan za ka buɗe shi, sai ka samu sai ka goga shi, za ka saka stiff collar daga daidai nan yanda zai ƙara buɗewa, ka goga shi sosai da sosai, zai yi kyau sosai. Sabida haka ni gashi nan ina nuna ne ba tare da guga ba, amma kai idan za ka yi ka tsaya sosai ka goge shi yadda zai kwanta sosai. Sabida haka gashi nan bayan na ɗinka lining ɗin, shi ma na masa samfur ɗin yadda na yi wa wato shi wannan ɗin. Sabida haka zan ɗinke shi, zan ɗinke saman. Gashi na ɗinke shi kamar yadda kuke gani, zan yayyanka shi gashi nan kamar yadda kuke gani, sai ka juya shi. Idan ka juya shi, abu na gaba shine wato wannan built up ɗin da za mu nemo, wanda za mu jona daga jiki, wanda zai tafi har izuwa wato wuyan riga kamar yadda kuke gani. Wannan shine wato gaban rigan, ko in ce breast cup ɗin, mun yi masa lining ɗinsa. Yawwa, wannan shine built up ɗin kamar yadda kuke gani wanda ake jona a jiki. Za ka nemi cotton bias haka sai ka jona shi kamar yadda kuke gani. Wannan lanƙwasa ne sai na ɗinka shi. Shi ma wannan ɗayan shi kuma wato lining ne, sai ka kifa shi a kai, sai ka bi sai ka ɗinka shi, sai ka zagaya. Idan ka ɗinka shi sai ka juya shi. Shi ma ɗaya gefen abin da za ka yi masa kenan. Wato wannan step collar ne na manna a jiki, soft kenan, ita ce na goga a jiki, wato a jikin ainihin wanda zai zo daga wato gaban rigan kenan. Wato sai na saka shi ta baibai ɗinsa, na shimfiɗa wato shi step collar soft kenan. Sannan sai na saka lining daga ƙasa, shine tsakankaninsu kuma akwai cotton bias, ga shi kamar da kuke gani. In ka ɗinka shi sai ka bi sai ka yayyanka shi kaɗan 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 kaɗan, ba a taɓa ɗinki. Sannan sai ka juya shi. In ka juya shi kun ga yanda zai kasance a haka, sai ka goge shi, amma ba mu yayyanka shi ba. Saboda haka za mu koma sai mu yayyanka shi kaɗan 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 kamar yadda kuke gani. Sannan sai mu koma sai mu juya shi. To idan ka juya shi, kafin ka saka ka haɗe shi a rigar, ana buƙatar za ka goge shi sosai, ka goge shi sosai yadda zai yi neat, zai kwanta, zai yi kyau. Kamar yadda kuke gani, kun ga yadda cotton bias ɗin ya kasance. Shi ma ɗaya gefen zan yi masa ne kwatankwacin abin da na yi wa wannan, wato cotton bias yana ƙasa, sai shi kuma gundarin yadin ko atamfar ya zama yana sama, sai lining yana ƙasa. Ga shi ɗai shi ma abin da na yi masa kenan. Sai na ɗauko wato shi wannan na breast cup ɗin da na yi masa lining da haɗe shi, sai ka ɗora shi kamar yadda kuke gani a haka. Sannan shi ma ɗaya gefen sai ka ɗora shi kamar yadda kuke gani a haka. Shine wannan kamar yadda ainihin rigan take kenan. To ga shi kamar yadda kuke gani. Abin da za mu yanzu shine za mu zo za mu fitar da gurin sa hannu bayan ka jona shi, amma nan dai shine za mu kama sai mu ɗinke gefen sa shi ma ɗayan haka, sai ka lanƙwasa shi, wato shi na breast cup ɗin kenan. Sai ka gwada adadin faɗin wuyan yadda kake so ya kasance, misali inci 6 ne, 7 ne, ya danganta. Sai ka alama ɗaya gefen shi ma sai ka mai alama. Wato idan ka zana chalk shine zai zama daidai inda za ka ɗora gefen nan, ɗaya gefen shi ma inda za ka ɗora zai kasance ka yi alama kenan.
Sabida sai ka bi, sai ka seta, sai ka bi bakin wato cotton bias ɗin, tsakankanin ramin cotton bias ɗin da wato shi yadin nan za ka bi, sai ka take da ɗinki. Sabida haka kamar yadda za ku gani a nan daidai nan gurin misali shine daidai inda wuyan zai tsaya, shi ma ɗaya gefen shine daidai inda zan jona shi kamar yadda kuke gani, sai ya tsaya a haka. Ɗauko ɗaya gefen sai ka gwada shi, wato kun ga sai ka gwada shi daidai yadda ake so, wato ya ba shi ne zai baka daidai da kwatankwacin wancan ba tare da wuyan yayi ɗaya yayi ƙasa ɗaya yayi sama ba. Sabida haka gashi nan shi ma sai ka saita shi, sai ka ɗinke gefen kamar yadda aka yi wancan. To shine zai tafi zai baka kuma daidai da yadda ake buƙatarsa. To bayan mun ɗinka, abu na gaba shine sai mu ɗauko bayan rigar, wato bayan rigar kenan, sai mu zo sai mu jona shi a jikin wato wannan rigar kenan wadda muka haɗa wannan abun. Sabida haka yanzu abin da za mu yi kenan, za mu ɗauko pieces ɗin baya guda biyu, sannan sai mu zo sai mu jona ta, sai mu ga yadda za ta kasance. Za mu daidaita kafaɗan, mu auna, mu kuma saita ko'ina. Wannan shine wato pieces ɗin guda biyu kenan na baya a ninke suke, gashi nan guda biyu ne nan. Zan ɗan yi shape ɗin bayan, wato zan ɗan yi shape ɗinsa ta baya kenan, ɓangaren wuya kenan kaɗan zan ɗan yi rami gashi kamar yadda kuke gani kamar haka. Sannan sai in kama guri guda ɗaya, wari ɗaya kenan, sai in jona shi a ɓangaren dama, shi ma na ɓangaren hagu sai na ɗauko sai na jona shi. Abin da zan yanzu shine wannan mai ɓangaren yadin ba wanda step collar yake a jikinsa ba, shine zan haɗa shi da yadin sai in ɗinka shi, wato zan haɗa shi da bayan kenan. Sannan shi kuma ɓangaren wato mai step collar shine zan zo sai na lanƙwasa shi bayan na yayyanka shi haka kamar yadda kuke gani, sai na dawo sai na lanƙwasa shi, sannan sai na koma sai na take. Amma kafin nan zan lanƙwasa shi a haka kamar yadda kuke gani, ga yanda zai kasance. To amma zan shigar da nan gurin, misali zan lanƙwasa shi, sannan nan ƙarshe sai in ɗan ɗago shi, sai na yo sama da shi, wato na yo waje da shi, sai in ɗinka shi. Wato dai abin da ake nufi shine wannan bakin yadin na ƙarshe ya kasance ya shige ciki, ya wato ya zama ba a ganin shi kenan nan kenan kamar yadda kuke gani gashi nan na shigar da shi ciki. Sannan sai ka ɗan lanƙwasa nan, sai ka bi gefe, sai ka take shi, wato ta yanda bakin yadin zai shige cikin kenan. Gashi nan kamar yadda kuke gani, sai ka lanƙwasa, sai ka take shi har zuwa ƙasa, wato har zuwa ƙarshe kenan nake nufi, kamar yadda kuke gani gashi nan. To shi ma ɗaya gefen abin da za ka yi masa kenan. Yanzu mun jona wari ɗaya kenan na bayan riga kamar yadda kuke gani gashi yanda ya kasance. To ɗaya gefen shi ma abin da za ka yi masa kenan, kwatankwacin abin da ka yi wa na farko. Shi ma ɓangaren yadin gashi nan za ka haɗa sai ka take da wato bayan rigar. Gashi nan tun daga farkon nan zan tafi, za ka yi ta tafiya ne, za ka miƙar da shi duk da dai kwana ce gurin. Gashi nan na miƙar da shi zai tafi a haka. Sannan sai ka ɗan yayyanka bakinsa kaɗan kaɗan, sannan shi ma sai ka yi san yadda za ka yi, sai ka shigar da wato bakin yadin na ƙarshe kenan ya kasance ya shige ciki kamar yadda aka yi wancan. Sai ka ɗan lanƙwasa sai ka ɗinke shi. Idan ka ɗinke shi za ku ga na ɗan lanƙwaso shi kaɗan sabida ya kasance idan na juya zan samu damar da zai shige ciki. Zan bi bakinsa zan take shi da ɗinki, wato kafaɗan kenan. Gashi nan kamar yadda kuke gani ina yanka shi, ina yayyanka shi, sannan sai na koma sai na juya shi. Idan na juya shi ne zan samu damar da zan take bakin wato yadin.
Kamar yadda kuke gani, wannan ɓangaren mai step collar ne, shine wato ɓangaren gaban rigan kenan. Sai ka ɗan lanƙwasa shi, sai ka bi gefe, sai ka take shi. Kana gama yin haka, shikenan ka gama da wato ɗinkin ka. Zai zama ka jona bayan riga gefe da gefe, tsakiya kuma shine zipper allowance, wato gurin da kai tsaye za a saka zip kenan. Waɗanda suka bibiye mu a bidiyon mu na baya, mun nuna yadda aka yanka wato shi gaban rigan na breast cup ɗin, da yadda muka yi cire shi ko kuma muka yi shi gajere, ta yadda muka zo muka ɗora wannan saman, haka kuma da yadda muka yanka saman shi ma duka mun nuna shi a bidiyon baya. Sabida haka ga yanda wato ya kasance. Ga zip allowance nan kamar yadda kuke gani, kawai zip za a saka, amma abin da ya rage shi ne akwai guga sosai. Za ka tsaya za ka goge shi yadda zai kwanta sosai da sosai. To ga yadda rigar tamu ta kasance. Muna godiya sosai, sai mun haɗu a wani sabon bidiyon.